Jam'iyyar NRM ta riga ta tabbatar da ɗan takararta wanda zai mata takara Gusau da Tsafe domin zuwa Majalisar Tarayya ta Wakilai da ke Abuja da aka kira Dr. Sabitu Magaji Tsafe. Daga lokutan da suka gabata an samu jajirtaccen ɗa wanda ya jira tallata gwaninsa kuma ba mu labarin irin abubuwa na mu'amala ta alkhairi ke tsakanin shi talakawa, musamman mutanen ƙasar Gusau da Tsafe. A yau wannan taliki da aka kira Zayyanu Hashim ya sake dawa ya zana teburin turbar dimokuraɗiyya, inda muka ba shi dama domin baje kolinsa, kuma na masa tambaya a matsayin gani na daga nan cewa wannan jam'iyya ta NRM fa jam'iyya ce karama mai tasowa, ta yaya suka yadda su ba da ƙarfin su duka zuwa ga wannan jam'iyya bayan akwai jam'iyya babba mai ci da kuma babbar mai adawa, babbar giwa ta PDP, dukkan su sun bi su ƙarfi? Ta wace hanya suka taron su bullo har su samu jama'a ko su tunanin samun nasara?
Alhamdulillah, Malam Buhari sai na ji daɗin wannan tambaya da kamun, saboda a jihar Zamfara kowa san jam'iyyar NRM, jam'iyya mai alamar ƙudan zuma, jam'iyya ce wadda idan ka lissafa jam'iyyar APC ko PDP, to ban tunanin akwai ta jam'iyya ta uku da zaka lissafa a jihar Zamfara kamar irin jam'iyyar NRM. Idan ka duba la'akari da zaɓen da aka yi shekara ta 2019, za ka ga cewa jam'iyyar APC ƙuri'unsu sun zama marasa amfani according to ita kotu da ta yi wannan hukunci, ya zama na cewa ba su da wani sabin ɗan majalisa ko gwamna ko wani makamancin hakan. Aka ce jam'iyyar PDP da ta yi ta biyu ta yi taken over a kai. To ba gaba ɗaya kuma ta karɓi wayannan kujerun ba. In ka duba za ka ga cewa akwai Honorable Hashimu Dan Sadau, wanda ɗan takara ne na jam'iyyar NRM, a jam'iyyar NRM yayi na biyu, kuma shi aka hannun tama wannan kujerar. A yanzu haka sabin ɗan majalisar jiha ne a jam'iyyar NRM. To don haka jam'iyyar NRM ba jam'iyya ba ce sabuwa ko baƙuwa ga al'umma. Sannan kuma idan kai la'akari da garin Tsafe da Gusau, kowa ya san wayayi ne mutane waɗanda sun san me suka yi, sun san idan aka ba su abun zaɓe sun san inda za su nemo ta su zaɓe ta. Saboda jihar Zamfara za a yi shinkafa da wake ne a zaɓen da za a yi na wannan kakar bana, saboda ba za a yi jam'iyya ba, za a yi mutum, za a yi ɗan takara. Idan ka duba da wanda a sabin rep ɗin da wanda ka nema a waccan jam'iyyar, za ka ga cewa duk mutane ne waɗanda muna son mutum ya zo ko su zo su kare abubuwan da zan faɗa kamar haka. Muna son su gaya muna mi sun ka yi kamin har su hito takara na cewa za su shugabanci mutane, ba wai bayan sun shugabance su su ce ga abin da suka yi. Idan ka duba jam'iyyar APC tana da tsohon shugaban majalisa na jiha, wanda idan ka duba ga kamin ya zama dan majalisa na jiha, mu mun san da cewa hatta da mutanen da ya kamata a ce sun ci gajiya ta sun ci amfani ne, ba su ci amfani da wai. Idan ka duba, bari in baka misali guda na irin malaman da suka karantar da shi, ya kamata a ce ba za ka iya biyan malamin makarantar islamiyya ba, amma za ka yi abubuwan da ya kamata a ce ko yana raye ko bai raye a ce iyalan shi sun amfana da kaiya. Amma akwai misali da zan baka cikin iftila'in ga da ake ciki wanda ya faru, akwai wani malamin shi wanda ya samu wannan jarabawa, wanda har aka zo aka yi zana'iza ta, aka yi zaman gaisuwan shi ba tare da ya tako kafa ba ko ya aiko ko kuma ya ce a nema mai iyalai ne domin su amfana da wani abu daga ɓangare ne. To idan mun kai ta baka misalai irin wa'anga abubuwan, to za ka ga cewa ba mutane ba ne wa'anda ya kamata a ce su ƙara shugabanci. Mu garin Gusau mun san da cewa ya zama dan majalisa, ko mun san me yayi kuma me ya yi, me ya kasa yi a kai. Dan haka mu ba za mu kuskure ba a garin Gusau. Tsafe kuma suna wayayi ne, sun san me suka, sun san me ya faru a kan mu, ba za su yarda su yi wannan kuskuren ba. Sannan wanda a sabin rep a yanzu shi ne muna kalubalanta ta akan tun da ya tahi har zuwa yanzu ba mu san mutum guda wanda ya samu makoda masinja ba a takarda ta cewa ya samu masu aiki, duba da cewa yara ne ma da azagaye da suwa ba mu ga wanda ya ɗauka ba. Akwai HND holders, akwai BSc holders, duk ba mu ga wanda mutum guda da ya ɗauka aiki ba ko ya sanadin ya samu aiki a kai ba. To don haka wa'anga mutanen ba mutane ba ne wa'anda ya kamata a ce sun ci gaba da jagorantar mutane. Muna buƙatar cewa a zo a nemi mutum mai ilimi wanda ya san me ya kai, wanda ya riƙa wurare daban-daban, kuma wanda ya taimaki al'umma, domin ba su yayi kamfe ba, al'umma su za su biya bashi akan abubuwan da ya yi a kai. To don haka da ɗan takarar APC da na PDP mu mun ɗauke su duk abu guda. Don haka ya kamata a yi withdrawing su, a aje su, a ɗauko Dr. Sabitu Magaji Tsafe a jam'iyyar NRM, jam'iyya mai alamar ƙudan zuma. Kuma shirye-shirye suna nan sun kankama, da zarar aka ba mu dama za mu fito.
Za mu ci gaba da nema. Ba mu da kowa, Allah gare mu, Allah ya isan muna. Ba mu buƙatar sai mun shiga cikin gungun masu manyan riguna inda aka tunanin su ka sawa a yi su ka hana. Mun san Allah ka yi, shi ka ba da, shi ka hana lokacin da ya so, a lokacin da kuma ya buƙaci tabbato hakan. Da haka muna godiya, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah shi ba mu nasara. Al'umma garin Gusau da Tsafe, mu yi zaɓe wanda yake na ilimi, mu zaɓi mutum ba jam'iyya ba.
Honorable Zayyano Hashimu kenan, ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar NRM mai alamar kuɗin zuma na gidajen Zamfara, yayin da yake wasa gwaninsa da kuma kalubalantar masu nema da masu walagigi a saman kujerar Gusau da Tsafe a Abuja. Da 'yan har ba a gane ba ne su fito su yi mutane bayani ko su kare kansu da irin abun da aka kalubalance su da shi. Domin a fahimtarsa lokaci ya riga yayi da ya kamata mutane su gane cewa Dr. Sabitu Magaji Tsafe shine ansa Gusau da Tsafe zuwa Abuja.